شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Huɗubobin Juma'a.
شكرا يا رب، يا منزل.
Allah ya kalubalance su da ɗaya daga cikin rundunoninsa, don yana da rundunonin da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu.
شكرا يا رب.
Daga mimbarin Apo
منزل القرآن
zuwa duniya.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
Tullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu mai ɓad da shi. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara masa ɓata, ba ka samun wani masoyi ko makusanci, ballantana mai agazawa da zai kawo ɗauki ya agaza masa ya shiryar da shi. Mun yadda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Mun yadda da haka cikin zukatanmu, bakunanmu na faɗin shaida akan haka, gabanmu na daɗa tabbatarwa a aikace, kuma mun amince cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, yau za mu jingine jerin kuɗubobinmu da muka ɗauko akan istiƙama, domin Al'imamu Shafi'i yana cewa afdalul ulumi ilmul hal, mafificin ilimi shine sanin yanayin da kake ciki. To, rana ita yau muna kyautata zaton za mu yi layya, da haka ya kamata mu yi nazari akan abin da ya shafi layya. Menene manufar da ake so a cimma a layya? Menene tarihin layya? Yaya aka yi aka faro ta? Sannan kuma a yanayin da muke ciki, yaya layya za ta zama mafita a gare mu? Muna fata Allah ya ba mu mafita. Kalmar layya ba kalmar Hausa ba ce. Asalin kalmar udhiyatu ne, sai ya zama fi'ilinta shine daha. Idan an ce daha, ya yi layya. To shi kuma Bahaushe, bakin shi yana da wasu ƙa'idodi da ya sa wa kanshi. Duk abin da ka zo da shi, in ya saba wa bakin shi, sai ya juya shi ya dace da bakin shi. In ka zo kana wani tomato, sai ya ce tumatir. In ka ce bucket, sai ya ce bokati. To saboda haka da aka ce daha, sai ya ce laha. Daga nan ya zama lahiya. Wannan ba shine muhimmi ba. Menene ma'anansa da Larabci in an ce al'udhiyatu? Suna ne na dabbar da ake yankawa, ɗaya daga cikin dabbobi guda takwas, wanda a Suratul An'ami aka ce samaniyatu azwajin. Daga ciki akwai guda biyu cikin sanu, Cikin shanu, minal baqar ithnaini, akwai guda biyu cikin raƙuma, minal ibil ithnaini, akwai guda biyu a cikin tumaki, minad da'an ithnaini, akwai guda biyu a cikin awaki. Waɗannan guda biyu in kaɗa su ne takwas. Wato a saniya za ka samu sa da saniya, raƙuma za ka samu amale da tago, a cikin tumaki za ka samu tunkiya da rago, a awaki za ka samu bunsuru da akuya. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan ana iya layya da shi, ana kiransu udhiya. Duk wanda aka yanka ya zama udhiya. Al'imamu Kathirin a cikin littafinsa Tafsirul Qur'anil Azim ya ce wanda ya fara yanka dabba a matsayin ibada shine Ƙabil daga cikin 'ya'yan Annabi Adam guda biyu. Kun san Alƙur'ani, idan mun samu sura ta 5 aya ta 27, ya gaya mana: watlu alaihim naba abnai Adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhari qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqina. Wato Alƙur'ani ya ba mu labarin 'ya'yan Adam guda biyu lokacin da suka yi yanka, suka yi nemi kusantaka zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, sai aka karɓi ɗaya, aka karɓa wa ɗayan, sai ba a karɓa wa ɗayan ba. Wato malamai sun faɗi dalilin da ya sa aka samu suka yi kusantakar. Lokacin da Annabi Adam ya fara aihuwar 'ya'ya, ba gidan da za a je neman surukuntaka, 'ya'yan shi ne, ba wani gida sai nashi. To sai zama yana aihuwan 'ya'ya tagwaye. To sai Allah ya sa masa wata ƙa'ida, ya dinga haɗa hasanar wannan ciki da usainin wancan ciki. Daman 'ya'yan biyu yake aihuwa, mace da namiji. To sai ana haɗa waɗanda ba cikinsu ɗaya ba. To shi Habila sai ya ce shi ba 'yar cikin ba waccan yake so ba, shi wacce suka fito tare yake so. Shi kuma wancan wanda ya cancanta a bashi, Ƙabil, shi ma yana santa. To sai aka ce to maganin wannan a yi sadaka, kowa ya je ya ba da sadaka cikinku, wanda aka karɓi sadakar shi to shi ne aka karɓi nashi, shi zai auri wanda wacce kuke rigima a kai. To shi kuma wannan da ba a karɓi nashi ba ya ce zai kashe shi. Malamai sun ce shi manomi ne, wannan makiyayi. Shi makiyayi ya zaɓo ƙato daga cikin dabbobinsa, shi kuma makiyayi ya duba ya ga damin da dai bai gama cika dami ba, kuma ma ba mai kyau ba, ya ɗauko ya kawo. To a wancan lokaci in ka yi ibada ta dukiya, ba sai an jima za ka gane an karɓa ba ko ba a karɓa ba. Nan take za ka gane an karɓa ko ba a karɓa ba. Ta yaya? Allah zai sauko da wuta daga sama ta ɗauka, an karɓa kenan. In ba a karɓa ba, in ka zo ka ajiye shikenan, sai ka ɗauka yanka. Lokacin ba mai cin sadaka, ka fahimta? Ba irin yanzu ba ne, masu cin sadakan sun yawa. In kai wasa ma sai a yi dambe da liman da na'ibi da ladan da mai sharan masallaci akan an kawo sadakar rago. Ka fahimta? Abin da ya ce kawo yawan masu cin sadaka Ƙarancin imani ne shi yake kawo me? Yawan masu me? Masu cin sadaka. Cikar imani me yake kawowa? Yawan masu ba da sadaka. Ka fahimta? To saboda haka sai wannan ya zama shine tarihin yanka dabba don neman yardar Allah. Saboda haka sai malamai suka ce ƙa'idar yanka layya shine neman yardar Allah, neman kusantaka zuwa ga Allah, ba burge mutane ba, ba nuna na isa ba. Ha? To wannan yana nan a cikin tsari, ana tafiya a kai har Annabi Ibrahim kuma ya zo. Shi Annabi Ibrahim, abin da ya faru bayan mutanensa sun yi ƙoƙarin ƙona shi, an jefa shi a wuta, Allah ya cire tasirin wutar, saboda shi Annabi Ibrahim ɗin ya kai a wajen Allah. Kasa idan ka kai a wajen Allah, ba wai magana ce wai ta ka samu magani, a'a, ka kai a wajen Allah sai ya canja ɗabi'a saboda kai. Ai shine walittaka. Kuma kun san farkon ƙarshen walittaka sai a samu farkon annabta. Farkon annabta, ƙarshen annabta sai a samu ulul azmi. Ina fata ana fahimta. Ƙarshen ulul azmi sai a sami Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shine kwata-kwata. To Annabi Ibrahim bayan ya fita daga wutar sai ya ce, "Inni zahibun ila rabbi, ni zan tafi wajen Ubangiji na sayahdin." Sai ga kuma yana son abokin tafiya, sai ya ce, "Rabbi habli minas salihin, Allah ka bani ɗa na ƙwarai." Saɓanin mu yanzu, idan mutum zai roƙo me? "Allah ka ban aihuwa, Allah ka ban aihuwa." Wace irin aihuwar? Ɗan Boko Haram ko ɗan kidnapping? Ka roƙi Allah, Allah ya baka ɗa na ƙwarai. Ai 'ya'yan banza suka yi yawa a Najeriya muka kasa zama lafiya. Ko baka yadda ba? Suwa ke kwashe kuɗin Najeriya? 'Ya'yan kirki ne? Kama ce eh mana, ai sai mu gano ka kana cikinsu kenan. Ka fahimta? Suwa ke kashe mutane a Najeriya? 'Ya'yan kirki ne? Ba 'ya'yan kirki ba ne. Suwa ke kidnapping a Najeriya? 'Ya'yan kirki ne? Ba 'ya'yan kirki ba ne. Suwa ke fyaɗe a Najeriya? 'Ya'yan kirki ne? Ba 'ya'yan kirki ba ne. Suwa ke ɓoye gaskiya a Najeriya? 'Ya'yan kirki ne? Ba 'ya'yan kirki ba ne. Ai da an sami 'ya'yan kirki sun fi kowa yawa a Najeriya, to ai ƙasar za ta ci gaba. Amma yanzu ai abin da yake faruwa a Najeriya, ai mu mun kasa ganewa. Ko kai ka gane? Ƙasa ce aka ce ba ta da kuɗin da za ta iya yin budget da kanta, sai ta ci bashi. Amma yau sai a kawo wannan a ce wai biliyan kaza sun ɓata daga wajen shi, wancan kuma a ce biliyan kaza, wancan kuma a ce to ku tattaro mana wayannan biliyoyin mu daina cin bashi mana. Ƙasar nan tana da kuɗin da za a daina cin bashi. Kuma ku kuka gaya mana ta hanyar ku ce a'a, ana duba EFCC, sai aka duba C ɗaya ya ɓata. Ana duba NDDC, wai D ɗaya ya ɓata. Ban fa ce kuɗi ba, balle ka ce na ce wani ya saci kuɗi. Kwa je ku gane fassarar da kanku. Amma mu dai muna cewa duk wanda yake cutan ƙasan nan, Allah ka mana maganin shi. To Annabi Ibrahim ya ce a bashi ɗa na ƙwarai. Sai Allah ya ce, "Fabasharnahu bi gulamin halimin." Sai muka masa albishir da yaro mai haƙuri. Ha? Akwai bambanci tsakanin alhilmu da albasaru, a asabaru. Duk muna fassarawa da Hausa haƙuri, amma yau wannan ba shine lokacin darasinsa ba. Akwai lokacin da za mu yi darasi akan wannan.
Yanzu dai muhimmi an ba wa Annabi Ibrahim ɗa mai haƙuri. To da yaron ya girma, zuciyar Annabi Ibrahim a matsayinsa na makusancin Allah sai aka samu tasgaro a cikinta. Ƙaunar da yake wa Allah sai ya zama wani ɓangare nata ya koma wajen yaron nan, yana ƙaunar yaron nan fiye da ƙima. Shi kuma Allah ba a masa kishiya ko da a ƙauna ne. In ka ƙaunaci matarka irin yadda ya kamata ka ƙaunaci Allah, ka samu matsala. In ka ƙaunaci liman irin yadda ya kamata ka ƙaunaci Allah, ka samu matsala. In ka ƙaunaci ɗan siyasa irin yadda ya kamata ka ƙaunaci Allah, ka samu me? Ban ji ba. A nan matsaloli ka samu. Ba ma matsala ɗaya ka samu, wallahi matsaloli ka samu. Sai ƙasarka ta rikice. Abin da kake so ka gani a gun ɗan siyasan ba za ka samu ba, saboda shi ba Allah ba ne. Ka ɗauke shi ka kai shi matsayin Allah, ƙarya kake yi. Shi ma in ya yadda ƙarya yake yi, kuma in kuka yadda ƙarya kuke yi, kuma Allah sai ya nuna ƙaryarku. Shine abin da yake faruwa a Najeriya. Allabibu ya fahimu. To shikenan sai Allah ya ce, to tunda an samu wannan tasgaro, to fa sai ka cike shi. Wannan ɗan da kake son shi, je ka ka ɗauke shi ka yanka. Ha? Kuma ma ba a gaya masa a mafarki a sarari a aiko mala'ika, ai wannan ba zai ci jarabawa ba, ta zama jarabawa mai wahala ba. Jarabawa mai wahala shine a nuna masa a mafarki a matsayinsa na annabi, kuma a mafarkin ma ba a fito fili an gaya masa cewa je ka ka yanka ɗanka ba. Sai ya yi mafarki cewa Allah ya ce ka yanka abin da ka fi so. Da aka wayi gari ya zauna yana neman fassarar mafarki, sai ya tuna ai ba abin da yake so a duniya kamar ɗan shi, ashe Allah ya ce ya yanka ɗan shi kenan. Saboda haka shi ne ya samu ɗan ya ce, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Kai ɗana, na ga a mafarki zan yanka ka, yanzu me ka gani? To ka san ya roƙi Allah a bashi wani irin ɗa na gari ko? To inda ba na gari ba ne sai ya ce baba ka haukace. A yanzu kai ka gwada mana ka ce ɗanka zan yi laye da kai, ya ce baba ka haukace, ya kamata a kai ka asibiti. To shikenan sai ya ce ya abatif almatu Umar, baba je ci gaba ka aikata abin da aka umarce ka, satajiduni insha Allahu minas sabirina, za ka same ni da izinin Allah cikin masu haƙuri. Falamma aslama, yayin da suka miƙa wuya, wa tallahu lil jabin. Aljabinu shine goshi a Larabci. Yayin da suka je sai ya kwantar da shi a goshi, rubda ciki kenan. Me yasa malamai suka ce saboda kar in ya ɗauki wukar zai yanka shi, su haɗa ido ya ji tausayin shi. In yayi haka ba zai ci jarabawa ba, ba zai iya yanka shi ba. Shi kuma da gaske yana so ya yanka shi ɗin. Manya. Saboda haka fanadainahu an ya Ibrahim, kawai sai muka kira shi, kai Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, ka gaskata mafarki. Inna kazalika najzil muhsinina, haka muke sakantawa masu kyautayi. Sai Allah ya ce inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Lallai wannan shine jarabawa ta sarari, an jarabci Annabi Ibrahim. Fafadainahu bi zabahin azim, sai muka fanshe shi, wa fadainahu bi zabahin azim, muka fanshe shi da abin yanka mai girma. Masana tafsiri sai suka ce wancan rago da wuta ta ɗauke shine lokacin 'ya'yan Annabi Adamu, shine aka ajiye shi a malakutin Allah, sai kuma aka dawo da shi yau aka kawo Annabi Ibrahim.
Ya yanka maimakon ɗan shi. Wannan ya nuna duk abin da ka ba wa Allah, Allah zai baka maimakon shi. Sai malamai suka ce an sa Annabi Ibrahim ya yi yunƙurin yanka abin da yake so don ya sadaukar da abin da yake so, domin mutanensa idan sun zo a bayan shi su koyi yanka damuwowin da ke cikin zukatansu na mugunta, na ƙiyayya, na fyaɗe, na satan kuɗin ƙasa, na kashe-kashe, na rashin yin aikin da aka sa ka yi, na rashin faɗin gaskiya, na matsalolinku, shi za ku yanka ba rago ba. Shi yasa ka ga muna ta yanka raguna muna cin nama, amma yanayinmu baya canjawa. Daka don Allah mu yi layya da nufin yanka abin da yake cikin zuciyarmu mara kyau, na ƙaunar wani Allah, na girmama wani Allah, na matsaloli na zuciya, mu yanke su. Wannan shine manufar layya. Kuma ita wannan layya ana yin ta ne ranar 10 ga watan Zulhijja. Idan wani dalili ya sa ba kai ba, za ka iya yi 11. In wani dalili bai yi ba ya sa ba kai ba, za ka iya yi 12 har 13. Ana so a yanka dabba mai ƙwari mai kyau in kana da hali. Waɗanda suke da hali, kuna iya taimakawa waɗanda ba su da hali. Ka sayi raguna da yawa ka aika wa wani maƙocinka da bai da shi, shi ma a ɗan samu a ɗan tauna ƙashi a gidan shi. Amma ba a son dabba mara lafiya ko wacce shekarunta bai cika ba. Wannan idin watakila muna kyautata zaton za ta zama rana ita yau. Ranan yaushe kenan? Ranan Juma'a. In ta zo ranan Juma'a, to sallar Juma'a ba dole ba ne, sai wanda ya ga dama. In idi sun haɗu da Juma'a, sallar Juma'a ta zama me? Ganin dama, ta zama nafila. Kuma ba a zahar. A ranan an yafa sallah ta zama huɗu, saboda kana fama da ƙashi. Allah ya sa mu gama lafiya. Wanda bai da rago, Allah ya ba shi rago. Wanda yake da guda ɗaya, Allah ya ƙara mishi. Wanda yake da guda biyu, Allah ya ba shi saniya. Wanda yake da ikon yanka saniya, Allah ya ba shi sanu. Wanda bai samu ba, Allah ya ba shi haƙuri. Allah kar ka sa liman ya rasa abin yanka.